To wata ran zaka ga ɗan uwanka ma na jininka sai ya baka haushi. Ka saba kana bashi wani abu, sai ka rantse ka daina bashi, sai a zo a baka haƙuri. Sai ka ce ai na rantse. Ce a'a, duk da ka rantse ɗin, karya rantsuwar ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka rantse ba za ka yi wani abu ba, sai kuma ka ga yin yafi, to ka karya rantsuwar ka yi abin. Kada ka fake cewa ai na rantse da Allah. Wala ya'tal ulul fadl minkum wasa'ati an yutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Lokacin da aka mana na Aisha kazafi, cikin masu yada kazafin hadda Misdahu. Misdahu kuma yaron Abu Sayyidina Abubakar ne. To da aka zane Misdahu, aka yi mabulala 80 na yada kazafi, sai Abubakar ya ce yanzu kai duk alherin da nake ma za a ba 'yata sharri har da kai a ciki, da haka na daina baka abin da nake baka. Allah ya ce a'a, wala ya atal ulul fadli minkum wasa'ati. Kada dan kana da wadata, kana da iko, kana ci da mutum ya maka laifi, ka rantse ka daina ci da shi. To a ina zai ci? Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe ku kauda kai. Ala tuhibbuna ku ba kwa san abin da kuka yi min na yafe muku? Abubakar ya ce muna so Allah. Ya ce ina Misdahu? Aka ce gashi. Ya ce ana bashi abinci malmala nawa ake bashi? Aka ce a ƙara masa. Ana sa man nama? Aka ce yanka nawa ake samu? Ya ce a ƙara masa. Muna so Allah mu ma ya karɓe mu. To shi yasa za ka yi rantsuwa wata rana ba za ka yi abu ba, in aka lallashe ka kaga yin yafi alheri, sai ka yi ka fara ka je ka yi abin.